Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Masu motoci, matuƙa motoci a babban birnin Yamai, a dinga tanadin jikka 75 cikin aljihu, nizibara jikka 75 cikin aljihu, a hwai tanadinta wallahi kam to kuma daɗa fa. Idan kuma ba ka da su, ka dinga tanadin gammo yau to gudun karfa a je a hwada cikin tarko, tarkon hukuma na dan karawa motar kwado mai kaca ga tayan mota idan ka yi mugun fakin a Yamai. Jaridar Le Horizon ta bugo labarin matakin da hukumomin da'irar birnin Yamai suka ɗauka na daidaita tsarin zirga-zirgar motoci a cikin babban birnin na Yamai. Jaridar ta ce e lalle yana da kyau a daidaita wannan tsari, ganin cewa akwai masu motoci waɗanda ke saba wa tsarin zirga-zirgar, musamman ma na yin mugun fakin a cikin titunan babban birni na Yamai. To sai dai jaridar ta ce maganar da ke ɗaukar yawancin hankula al'umma a birnin ita ce ta ganin irin kuɗin da aka zumbuɗa na tarar da za a bugawa wanda ya mugun fakin a cikin babban birnin na Yamai idan an samu shi kwaɗo makulli ga taya. Ta ce habayo ya kamata dai a dubi wannan zance ƙwarai kau, musamman ma dai ta ce a wannan lokaci da gari ya sa hullar kwano wanda da kyar da zuwa goshi waɗansu suke samun abin korewa baki kuda, kuma a ce ga wannan mataki kai. Sannan kuma ta ce kuma wai ga hannun wani kamfani mai zaman kanshi ne aka mallaka shi. Yau da yake bayani a gaban wata kafa mai zaman kanta a nan babban birnin Yamai, ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyoyin matuƙa motoci ya yi ƙorafi da kira ga babban magajin gari na birnin Yamai da a dubi wannan zance. Ya ce akwai tarin matsaloli a cikin wannan tahiya waɗanda suke buƙatar a duba su. Ya ce misali akwai ma'aikatu waɗanda ba su da gurin fakin, akwai kuma waɗansu titunan babban birnin Yamai waɗanda 'yan kasuwa da masu shaguna sun mamaye su. To kai idan ka taho da motar ka a wurin, yaya za kai? Ya ce kuma akwai wanda za ta iya kasancewa motar shi lalacewa ta yi a sama hanyar, ya ga cewa ya tashi ya je neman mai gyaran mota, kamun ya dawo ya tarda cewa an san game mishi mota. Sai yaya kenan? Nan ga zahin lalacewar mota, nan ga matakin tara na sai ya biya jika 75. Sai yaya kenan? Kaka za a yi da ran shi kenan? Yo malam, sai ma ka dubi kafofin sada zumunta da sosiyo, kaga irin yadda ake yawo da hotuna waɗanda wannan tarko ya kama sanye da makulli. Akwai ma wani hoton wanda aka ta gani na wata motar ma'aikatar gwamnati wadda aka bankaɗa mata kwaɗan, an ɗauko ta a sama wata doguwar motar. Kai dai kawai malam, na a ce rana ta kama wata. Ga kuma wannan motar da aka gani saman yanar gizo, motar wani gidan rediyo mai zaman kanshi wadda ita ma aka sangamo. Kai dai malam, abin da ana na ana ta kururuwa kai dai to sai dai gyaran Allah. Yayin da ya zuwa ranar 28 ga watan Ut, mutane 110,346 ne al'amuran fama da matsalolin ambaliyar ruwan damana bana suka shafa a cikin jihohi guda takwas na wannan ƙasa. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce bayani ne wanda hukumar da ke bin diddigi da kulawa da matsalolin ambaliyar ruwan damana cikin ƙasa ta sanar a wannan mako. Wato cewa lamarin ambaliyar ruwan damanan na bana ya shafi gunduma-gunduma har 95 cikin wannan ƙasa, wanda tuni hukumar ke ta aiwatar da matakan kulawa da tarin buƙatu na wannan al'umma da lamarin ambaliyar ruwan damanar ya shafa a wannan shekara. Ta ce kama daga fannin tallafawa al'ummar da cimaka, inda mutane 46,957 suka ci gajiyar samun taimakon cimaka har ton 657 na cimakar hatsi, cimakar dawa, cimakar masara da shinkafa. Ta ce akwai kuma sauran tallafin cimakar akan hanya wanda zai je ga sauran al'umma wadda lamarin ambaliyar ruwan damanar ya shafa. Ayo to kaga nan haka kan masha Allah. A kana haka a bayai jaridar Le Horizon ta ce matasa ɗaliban makaranta guda 70 su 70 ɗiyan sojoji mazan jiya, ɗiyan jami'an tsaro mayaka na ƙasar Nijar waɗanda suka faɗa a hagen daga suka samu burs na zuwa ɗaukar ilimi a makaranta mai zaman kanta Complexe Scolaire Privé CSP Islam. Jaridar Le Horizon ta ce wata muhimmiyar gudunmawa ce wannan makaranta mai zaman kanta ta ba da zuwa ga gwamnati wadda ke ta yin faɗika tashin neman samar wa ɗaliban makaranta ilimi a cikin makarantu. A masha Allah, ta ce an yi bikin a gaban ministan tattalin ilimi Dr. Elizabeth Sherif da sauran manyan magabata na jami'an tsaron ƙasa. Ayo kaga ai wannan malam tayi Makaranta mai zaman kanta CSP Islam ta ce to ga wannan burs, ta ɗauki nauyin bada ilimi ga matasa mutum 70, wato ɗiyan sojoji mazan jiya waɗanda suka bada rayuwarsu ga tsaron ƙasa. A haka kai tayi, ana fatan ya kasance abin koyi ga sauran makarantun masu zaman kansu. Yayin da kuma malam, daga rana mai kamata yau, duk wani bature, duk wani bako wanda zai tasowa daga waɗansu ƙasashen Turai ya ce yana son zowa Nijar, to kam idan yana buƙatar takardar izinin shigowa ƙasar Nijar, visa, dole sai ya je a cikin waɗansu ƙasashen Turai guda uku, a can kaɗai ne zai samun visa shigowa Nijar. Jaridar Le Horizon ta ce wani mataki ne wanda hukumomin mulkin ƙasar Nijar suka ɗauka a wannan mako, cewa daga rana mai kamata yau takardar visa ta shigowa ƙasar Nijar daga waɗansu ƙasashen Turai sai an je birnin Geneva na ƙasar Swiss, ko kuma ka je a birnin Ankara na ƙasar Turki, ko kuma ka je a birnin Moscow na ƙasar Rasha. Ƙasashe irin su Italy, irin su Pays-Bas, irin su Almai, irin su Belgique da Royaume Uni, idan kuna buƙatar takardar visa ta shigowa ƙasar Nijar sai kun je Rasha ko Turki ko kuma Swiss, a can kaɗai za a baku takardar izinin shigowa ƙasar ta Nijar. Ta ce mataki ne wanda aka ɗauka biyo bayan yin la'akari da irin tarin takura da 'yan Nijar ke ta fama da ita a gurin neman samun takardar biza ta zuwa waɗannan ƙasashen Turai, inda ake ta musu yawo da hankali, ana ta musu kai kawo da renin hankali, ba biyan buƙata. Muka ce to ai mu ma mun iya ta, ka girmama mu mu girmama ka. In ka ce mana cir, mu ce maka cas. In ka iya daman kara, mu ma mun iya na itace. To kuma daga nan sai fa a makon gobe idan fa Allah